أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar One TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun sauƙi a rayuwa. Insha Allahu, in dai rayuwa yana yawan yi maka kunci, kana cikin wahala, kana yawan shan wahala kafin ka ci, kafin ka sha, abubuwa yana yi maka tsauri, ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirri mai albarka. Wannan sirri mai albarka ba shi da wani wahala. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan kana yi, za ka samu sauƙin rayuwa, kuma Allah Ubangiji zai buɗe maka hanya na arziki. Za ka ringa samun arziki, za ka ringa samun kuɗi. Allah sai fidda kai daga cikin kuncin da kake ciki da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ana yin shi bayan sallah asuba, amma da daddare shine yafi kyau. In dai mutum zai yi shi bayan sallah isha, ko ka tashi a tsakan dare kamar irin ƙarfe 3 ko 4 ka aikata wannan sirrin, yafi kyau sosai. Za ka yi nafila raka'a biyu, bayan in ka yi sallama sai ka fara yin wuridin astaghfirullah, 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 ana yin 7,000. Amma idan ka fara, idan ka yi 1,000, kowane kan 1,000, sai ka roko Allah, ka roƙi Allah, ya Allah ka gafarta man zunubaina, sai ka roko, sai ka gaya wa Allah duk damuwoyinka, duk wani damuwa inda kake tare da shi, sai ka gaya wa Allah. Idan ka faɗi bukatarka, sai ka kara ci gaba, astaghfirullah, astaghfirullah. Idan ka kara yin 1,000, sai ka kara shigo da, sai ka kara gaya wa Allah damuwarka. In Allah ya so yadda, ka yi ƙoƙari ka yi wannan addu'ar kullum 7,000 har tsohon kwana 7. Amma za ka yi amfani da wannan turaren, za ka yi amfani da wannan turaren six flower. Shine ake ce masa six flower, shine ɗan garan basa, kuma shine ake ce masa kamfani. Ka samu turaren, idan za ka fara wannan aikin, ka shafe, ka dan zuba kaɗan a hannu, ka shafe carbinka, ka shafe fuskarka, kuma ka shafe, ka sa a riganka. Ina fata an gane. Kuma a shafe carbin da za a yi aiki da shi. Sai ka fara wannan wuri da astaghfirullah, astaghfirullah, kowane bayan 1,000 sai ka ringa gaya wa Allah damuwanka. In Allah ya so yadda, kwana 7, kafin ya kai kwana 7, kai da kanka zaka fuskanci ka fara, rayuwan ya fara yi maka sauƙi. Insha Allah, wannan addu'a ba ƙaramin sirri ba ne, a yi ƙoƙari a aikata shi ga waɗanda suke da irin wannan matsaloli na cikin kuncin rayuwa. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp na bari mu ɗan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ya Allah ka fidde mu daga cikin wani kuncin rayuwa, ka kawo mana agaji na cikin gaggawa dan alfarma Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.